Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, a kuma wannan aji na How to Speak in English Language in a Simple Way, Class 3, Lesson 7, domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun darussa. Idan kai baƙo ne, za ga akwai darussan da muka yi su a baya domin ci gaba da ainihin ƙoƙarin fahimtar da mutane yadda za su iya gina magana Turanci cikin sauƙi. Kuma da kuma wanda suka saba bibiyan mu sun san mun tsaya a ainihin muna nan dai a present continuous tense, kuma mun yi bayanin ainihin darasin are, kuma har mun yi jero sentences, wato examples, akan yadda za ka gina magana Turanci da ainihin ɗaya daga cikin ƙa'idojin are, ƙa'idojin present continuous tense, wato are. Kuma mun yi amfani da pronouns as subject of a sentence, wanda ya suka ƙunshi we, you, they, da kuma ɓangaren demonstrative pronouns mun yi amfani da this da those. A yanzu kuma a yau a darasinmu na da za mu yi yau, na wato darasi na bakwai, wato lesson 7, za mu yi ne don amfani da sunaye a matsayin su ne subject of a sentence ɗinmu. Kamar yadda muka yi amfani da ainihin pronouns as subject of a sentence, yanzu kuma za mu yi amfani da nouns, wato sunaye, a matsayin subject of a sentence, domin mai koyo ya ga irin yadda ake gina Turanci da ainihin ta ɓangaren amfani da are a ainihin present tsarin magana na present continuous tense, wato tsarin magana mai nuna abin da ake aikatawa a yanzu. Kuma kamar har kullum, suna na Ashiru Umar, kuma insha Allahu yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Sunana Muhammad Falalu Adam, popularly known as Fal'ash Kauru. Ina tallata muku sabuwar tashar mu mai albarka, wato Nasrin Hausa Tech, wadda muke karantar da darussuka na kwamfuta a cikinta. Idan ka yi subscribing wannan tasha kuma ka danna mana alaman ƙararrawa, duk abin da muka sa da mun sa za ka ji ƙara a cikin wayarka. Za ka ƙayatu kuma za ka ilmantu da ilimin kwamfuta. Saboda haka ni Muhammad Falalu Adam ina mai bawa ɗaukakin mutanen duniya shawara da cewa yanzu ilimin kwamfuta ya zo gida. A YouTube ma za ka iya koya, ba sai ka je makaranta ba. Wanda yake da daman zuwa makaranta yana da dama, wanda ba shi da dama ya zo, mu za mu karantar da shi a gidan TV mai suna Nasrin Hausa Tech. Na gode.
Idan ba a manta ba, muna present continuous tense, wato tsarin magana Turanci mai nuna abin da ake aikatawa a yanzu. A ɓangaren babban ƙa'idan da ya shafe shi shine are. Kuma yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda na faɗa a farkon gabatarwa na, shine mun yi amfani da we, you da kuma they a wajen gina magana da Turanci a matsayin subject of a sentence na of sentences da muka yi na wancan da gabata. To yanzu darasinmu na yau shine za mu tunkari amfani da nouns, wato sunaye. Misali, ga sentences ɗin. Sentences. Misali na farko, mai amfani da sunaye. Kamar misali ka ce, Musa da Ibrahim na gaishe da babansu a cikin ɗakin shi yanzu. Number one, Musa da Ibrahim na gaishe da babansu a cikin ɗakin shi yanzu.
Kamar yadda kuka gani a sentence ɗin, Musa da Ibrahim na gaishe da babansu a cikin ɗakin shi yanzu. To yayin da ka zo gina magana Turanci, yanzu za mu fassara, sai mu ce Musa and Ibrahim. Ƙarin bayan da zan yi a nan, kuskuren da aka yi shine wasu sai su ce "they are". To idan ka rubuta shi a haka, gaskiya ka yi kuskure, saboda ba zai taɓa yiwuwa ne a ce a irin tsarin magana irin wannan ga suna ya zo kuma ka kawo wakilin suna ba. In ka haka ka yi kuskure, sai dai kawai ka bar shi da are akan cewa Musa and Ibrahim are greeting their father, greeting their father in his room now. Musa and Ibrahim are greeting their father in his room. Ma'ana, kamar yadda aka faɗa, Musa da Ibrahim na gaishe da babansu a cikin ɗakin shi yanzu. So da haka, kamar yadda kuka gani, ba zai yi ka ce Musa and Ibrahim sai ka ce they are ba, sai dai ka ce kawai Musa and Ibrahim are. Kawai daga nan sai ƙarishin magana abin da suke yi. To shine ainihin nake so masu koya bibiya na ko masu koyan Turanci su kula da irin wannan wurare da yayin da a zo gina magana Turanci. Sai aka ce misali na biyu, ɗalibai na karanta littafansu a bayan ajinmu. Ɗalibai na karanta littafansu a bayan ajinmu yanzu. Ɗalibai na karanta littafansu a bayan ajinmu. Ma'ana, students, idan ka zo student ɗin dole za ka sa S domin ka nuna cewa ɗalibai ne, ba ɗalibi ƙwaya ɗaya ba. Students are reading their books at the back of our class now. Students are, dole in ba a sa S ba kuma a student ɗin nan an ɓata turancin, wa ya zama are ɗin nan bai da amfani. Dole ne a rinka kulawa a yayin da plural forms ya zo, to are ne fa za a yi amfani da shi a matsayin abin don ya nuna abin da ke aikuwa presently yanzu. Students are reading their books at the back of our class now. Da su an fahimci wannan. Sai misali na gaba. Misali na gaba sai a ce za mu sami, bari mu yi aiki da dabbobi. Number 3. Ɗan tsaya. Ina yawa, ci gaba. Misali na gaba sai mu ce awaki na kiwo. Awaki na kiwo kusa da rijiya a ƙofar gidanmu ko a gaban gidanmu. Awaki na kiwo kusa da rijiya a Gaban gidanmu, ko a ce ƙofar gidanmu, gaban gidanmu yanzu. Rijiya a gaban gidanmu yanzu. Idan za fitar da wannan magana, ga shi dabbobi ne, to su ma haka za mu bi domin fitar da shi, shi ma a plural form ɗin shi. Sai mu ce goats are grazing near to a well, near to a well, near to a well, near to a, in front of our house, in front of our house now. Wannan yana nuna cewa presently, yanzu kana zuwa za ka ga awakin suna kiwo a gaban gidanmu yanzu, ma'ana a ƙofar gidanmu. Shi ne sai ya zama goats are grazing near to a well in front of our house. Kaga ba zai yi shi ma a yadda ka zo gina magana turancin ka ce goat they are ba, sai dai ka ce goats are grazing near to a well in front of our house now. Awaki na kiwo kusa da rijiya a gaban gidanmu. To kamar yanzu yadda muka bayar da example ɗin nan, za mu tsaya a ainihin irin yadda wannan suka bullo, wato da sunaye kamar yadda muka yi a tun daga farko. Number one, Musa da Ibrahim na gaishe da babansu a cikin ɗakin shi yanzu. Sai muka fassara shi da cewa Musa and Ibrahim are greeting their father in his room now. Number two, ɗalibai na karanta littafansu a bayan ajinmu yanzu. Students are reading their books at the back of our class now. Number three, awaki na kiwo kusa da rijiya a gaban gidanmu yanzu. Sai muka ce goats are grazing near to a well in front of our house now. Kamar yadda kuka gani, mun yi amfani da sunaye, wato ma'ana nouns, a matsayin subject of our sentences ɗin da muka yi yanzu. So da haka yanzu za mu je abu na gaba, positive and negative, saboda mai koyo ya fahimci ainihin shin idan tunda duk wannan turanci da muka yi ta yi yanzu, to shin idan ba a yi me za mu ce, wasu abubuwa za mu yi amfani da shi? To shine yanzu za mu je ainihin ya gane bambanci tsakanin positive and negative. Misali, positive, negative. Misali mun yi haka is, mun yi kuma are, su ne positive. To negative side ɗinsu shine is, is not. Are zai zama are not. Kamar yadda mai koyo ya kalla a rubuce gashi, positive is, are. Idan kuma aka zo aka ce negative ɗinsu shine is not, are not. To yanzu za mu gwada haɗa ainihin maganganu bakin gwargwado da su ko da a taƙaice, domin mai koyo ya ga irin yadda suke zuwa a turance, domin yayin da ya zo magana ko fitar da maganar shi yana so ya fitar da cewa abu ba ana yin shi ba ne, to kaga zai gane cewa ga inda zai fitar da maganar shi. Misali a ce example 1, Tana kuka tare da hawaye a ƙofar gidansu. Tana kuka tare da hawaye a ƙofar gidansu yanzu. Kamar yadda muka riga muka yi a baya, shine zai zama she is crying with tears in front of their house, in front of their house now. Tana kuka a ƙofar gidansu, a tana kuka tare da hawaye a ƙofar gidansu yanzu. She is crying with tears in front of their house now. Sai mu yi haka in bracket, sai mu ce positive. Yanzu za mu je negative. Ba ta kuka, ba ta kuka tare da hawaye a ƙofar gidansu. Ba ta kuka tare da hawaye a ƙofar gidansu yanzu. Shine ɓangaren negative ɗin. To, yadda za mu ɓullo da abin shine, yadda zan fassara shine she is not, shine muke magana akan negative ɗin, ba ta crying, she is not crying with tears in front of their house now. She is not crying with tears in front of their house now. In bracket sai mu ce negative. Ina fata mai koyo masu bibiyan mu suna kallon irin yadda abin yake tafiya. Tana kuka tare da hawaye a ƙofar gidansu yanzu. She is crying with tears in front of their house now. Positive. Ba ta kuka tare da hawaye a ƙofar gidansu yanzu. She is not crying with tears in front of their house now. Bari mu je misali na gaba. Misali na gaba. Makarantarsu tare da abokansu yanzu. Example 2. Aka ce example 2. Suna tafiya makarantarsu tare da abokansu yanzu. A fassare za mu ce they are going to their school with their friends, with their friends now.
Sai mu ce positive. Positive. Suna tafiya makarantarsu tare da abokansu yanzu. They are going to their school with their friends now. Sai mu je negative ɗin, sai ya zama ba su tafiya makarantarsu tare da abokansu yanzu. Ba su tafiya makarantarsu tare da abokansu yanzu. Shi ne zai zama negative ɗinmu. An san da a turance zai zama they are not going to their school with their friends. With their friends now. Negative in bracket. Idan mai koya kalla da kyau, zai ga irin yadda aka fitar da positive and negative na wannan turanci. Suna tafiya makarantarsu ba tare da abokansu ba yanzu, sai aka ce nan kuma ba su tafiya makarantarsu tare da abokansu yanzu. That is, they are not going to their school with their friends now. Ba sa tafiya makarantarsu tare da abokansu yanzu. Sai misali na gaba. Wannan yaron abokin shi ne. Wannan yaron abokin shi ne. Wato ma'ana za mu koma 3. Misali mu ce wannan yaron abokin shi ne. A fassare positively zai zama this boy is his friend. Wannan yaron abokin shi ne. Sai kuma negative side ɗin shi shine mu ce wannan yaron ba, kaga negative ɗin kenan a Hausance, abokin shi ba ne. Duka yana nuna ainihin negative side ɗin. Wannan yaron ba abokin shi ba ne. Nan bari mu sa positive ɗinmu in bracket saboda mai koyo ya ƙara fahimtar abin da nake nufi ainihin da wannan ɓangare. Sai wannan shi kuma a fasare za mu ce this boy is not his friend. Is not his friend. This boy is not his friend. Negative. Shi ne ainihin negative side na wannan turanci, wato na ɓangaren demonstrative pronoun. Sai waɗannan gidajenka ne. Misali na huɗu. Waɗannan gidajenka ne. Ɓangaren positive kenan. This are your houses.
Waɗannan gidajenka ne, shine zai zama mana positive. Ɓangaren negative ɗin shi shine zai zama waɗannan ba gidajenka ba ne. Waɗannan ba gidajenka ba ne. Waɗannan ba gidajenka ba ne. Shi ne zai zama these are not your houses. These are not your houses. Shi ne zai zama in bracket negative. Kamar yadda mai koyo gani, a ɓangaren demonstrative pronoun mun gwada da abubuwa guda biyu. Wannan yaron abokin shi ne. This boy is his friend. Muka sami positive ɗinmu kenan. Sai wannan yaron ba abokin shi ba ne. Ɓangaren negative side ɗin kenan. Shine this boy is not his friend. Wannan yaron ba abokin shi ba ne. Sai muka ɗauko ɓangaren are, wato shine muka ɗauko ainihin demonstrative pronoun waɗannan, shine these. These are your house. Okay. Ba ma sa S a ɓangaren gidajen ba saboda ya qualifying plural form ɗin shi na gidaje, ta kuma ya qualifying ɗin kuma are da kuma shi wannan ɗin. Rashin sa S ɗin nan zai iya kawo mana matsala wajen lalata mana turancinmu. These are your houses. Waɗannan gidajenka ne. Sai ɓangaren negative ɗin, waɗannan ba gidajenka ba ne, shine zai zama these are not your houses. These are not your houses. Kamar yadda mai koyo kalla, ɗan tsaya. Kamar yadda mai koyo masu bibiyar mu suke gani yadda na gabatar da wannan darasi tun a farko, na yi bayani akan irin yadda za mu gina turanci ta da ɓangaren ta hanyar amfani da nouns a matsayin subject of our sentences, kuma mun yi, kuma mai koyo ya gansu yadda aka yi bakin gwargwadon iyawa. Kuma bayan nan mun zo muka ɗauko ɓangaren positive da negative. Kamar yadda na riga na bayani a baya shine duka turancin da muka giggina su a ɓangaren present continuous tense ɗin nan, mun yi su ne a tsari na positive, wato abin da ke yiwuwa kenan, abin da ana yi. To mu yau sai muka ɗauko har da negative, abin da ba a yi. Ya mutum zai yi fitar da ainihin turancin? To ga su nan cikin sauƙi, aka ce is, negative ɗin shi is not, are, negative ɗin shi are not. So da haka muka gina turancinmu da abubuwa da dama har muka zo muka ƙarƙare a nan. Kuma da wannan nake so in sanar da ainihin masu bibiyanmu cewa masu bibiyan a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson, kuma a wannan aji na How to Read in English Language Class 3 Lesson 7, wato ajin koyon gina magana turanci, aji na uku, darasi na bakwai. A cewan bayan mun kammala wannan, akwai darasi ɗaya da ya rage na ɓangaren present continuous tense, wato darasi na gaba. Insha Allah shi kuma za mu ƙarƙare wannan present continuous tense ta hanyar gina short passage on present continuous tense, wato kamar ɗan ƙaramin bayani ko labari abin da ke faruwa a yanzu, kamar a gida ko a makaranta ko a dai ina ne, akan abin da ke faruwa a wurin, ta hanyar bayyana irin yadda kowa ko wayanda suke wurin suke aiwatar da wani aiki. Kuma daga nan muna sa ran masu koyo su ma za su yi ƙoƙari a wajejen da suke, su ma za su dinga kwaikwayon inda ko za su dinga ƙirƙiro su ga ya za a yi su ma su gina magana akan abin da ke faruwa a yanzu. Ni ina kaza, wancan na kaza, wani na kaza, wancan suna kaza, domin mu nuna cewa mun gane ainihin wannan tsari na present continuous tense. Yana masu bibiyan mu da sauraron mu a wannan ainihin tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson. A yanzu wannan darasi na yau zai tsaya, sai Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Kuma har kullum idan kana baƙo, ka danna mana subscribe, alamar subscribe, ka danna mana ƙararrawa domin ainihin ci gaba da ganin darussanmu har da na baya inda ya kamata. Da fatan Allah ya ƙara mana basiran ainihin karantarwa. Ku kuma masu koyo, Allah ya ƙara muku basiran fahimtar abin da ake koya muku cikin sauƙi. Na gode da ainihin kallon mu da sauraron mu. Allah ya ba mu sa'a.